Bazawara ce babi na 13. Bismillahirrahmanirrahim. Gidan Abdullahi ta je, a nan ta yi kwana 2 har ta samu ɗan sauƙi a jikin nata. Sai dai mahaifinmu na samun labarin tana gidan Abdullahi ya aika masa ya zo, ko da ya zo ya shaida masa ya yi cewa in har bai kori Hanne daga gidan nasa ba, wallahi sai ya tsine masa kuma sai ya cire sa daga cikin 'ya'yansa. Hakan Abdullahi ya dawo gidansa duk jiki a sanyaye. Matarsa sai ta tambaye sa amma ya kasa gaya mata. Sai da dare yayi suna cikin cin abinci ya fara gaya mata yadda suka yi da mahaifinmu. A lokacin Hanne za ta shigo ɗakin kenan ta dakata tana sauraron su tun daga nan Hanne ta gudu, ba mu sake jin ta ba. Babu irin neman da bai mai mata ba a garin Garko da kewayensa, amma shiru babu labarinta sai yanzu da na gan ku tare. Kuma tun daga lokacin da Hanne ta ɓace mahaifinmu da mahaifiyarmu suka kamu da ciwon hawan jini. Sai bayan shekara 2 da ɓacewarta sannan ɗaya daga cikin matan Malam Shehu ta zo ta samu mahaifinmu duk ta shaida masa sharrin da makirci da Malam Shehu ya ƙulla wa Hanne. Ko da mahaifinmu ya bi diddigi sai ya gane ashe Malam Shehu azzalumi ne, shine yake cutar da Hanne a zaman da suke yi. Kuma tun daga mahaifinmu ya yi nadamar irin abubuwan da ya yi wa Hanne, har yanzu suna nan suna kewar Hanne da addu'a kullum take, da addu'a inda kullum take Allah ya dawo mata da ita gare su cikin ƙoshin lafiya. Ƙarshen labarin Hanne kuwa kowa na wajen sai da ya so ta tausaya wa Hanne irin azabar da ta sha a gidan Malam Shehu. Dan Alhaji Sani ya hamdala ya ce wannan an yi mugun mutum azzalumi mai raba iyaye da 'ya'yansu. Alhaji Hadi ya ce kai dai bari kawai, ai shi ma yana can yana haɗu da annobarsa. Garin aure-auren da yake yi ya haɗu da wata bazawara mai cutar HIV. Alhaji Sani ya ce Allah ya ƙara aikin su Anne ne ya kama shi da kuma wanda ya zalunta. Alhaji Hadi ya kalli Hanne ya ce ina son ki shaida min bayan kin bar gidan Abdullahi ina kika nufa. Hanne ta share hawayen idanunta ta ce bayan na bar gidan yaya Abdullahi ina fita na nufi tasha. Na yi sa'a kuwa na samu motar da za ta dawo Kano. Na hau na taho Kano. Ina isowa na samu wajen wata mata mai abinci a nan na yada da tsango. Allah ya sa ta amshe ni nake mata wanke-wanke da haka na dinga tara kuɗi na har Allah ya sa na yi halalata nake wa kaina sauran buƙatu da ba sai na roƙi kuɗi ba. Ana haka har na samu na kama wani ɗan gida na zauna cikin matan aure. Abina a haka na ci gaba da yi mata, a yadda haka na yi na ci gaba da yi mata wanke-wanke har muka saba sosai da ita. Daga baya na fahimci tana son ta saka ni hanyar neman maza, shine ni ma na daina zuwa. Lokacin kuma ina da bazawarawa babu laifi kuma suna min kyauta, duk da wasu suna nema na da fasikanci amma ban taɓa yadda ba. A haka Allah ya haɗa ni da Alhaji Sani har ya zo min da maganar aure, duk ina ta masa kwana-kwana. Har yau dai ya gayyace ni akan na zo na kai shi gidan abokinsa, in ya so a can sai na bashi cikakken labari na. To shine sanadin zuwa na nan gidan, ashe kai ne ya aina abokin nasa. Sosai Alhaji Hadi yayi tausaya ƙanwar tasa ta samu ya tausaya ƙanwar tasa kuma ya jinjina mata yadda ta tsare mutuncinta. Su duk a tunaninsu tana can ta tafi yawon banza shi yasa ta guje su. Amma yanzu tunda ya ji yadda ta yi rayuwarta duk tsawon wannan lokacin ba tare da ta zama mutuniyar banza ba, ya shiga jinjina mata. Nan aka shigo musu da kayan abinci iri-iri sosai. Hanne ta yi mamakin ganin irin daular da ɗan uwan nata ke ciki. Bayan sun kammala cin abinci ne Hanne ta kalli Umma Hani ta ce antina wai baki haifu ba ne bayan har yanzu? Umma Hani ta yi murmushi ta ce Hanan takwararki tana nan da ƙaninta mai sunan Malam, yanzu ma tana gidan nan na baya wata bazawara tana mata kitso. Hanne ta ce gaskiya takwara, gaskiya kwatanta min na je na ga takwarata, ba zan iya jira har a ce sai ta dawo ba. Ba su rufe bakin su ba suka ji ana buɗe gate. Ba a fi minti 2 ba sai ga yarinya 'yar shekara 4 ta shigo tana faɗin mommy an yi min iso, anti Hauwa tana gaida ki, yau bata yi min da zafi ba. Murmushi suka yi. Hanne ta rungume ta tana faɗin sannu da zuwa mai takwara, mai takwarata. Hanan ta dinga kallon Hanne tana murmushi ita ma Nan Alhaji Hadi ya dubi Hanne ya ce, ina son ki je ki a yau ki kwaso kayanki ki dawo nan mu zauna tare, sannan nan da kwana 2 za mu je Garko don su malam su ganki. Hanne ta ji daɗin hakan, amma bata so a ce za ta dawo zama tare da yayan nata ba, amma ya za ta yi don ta san bata isa ta yi masa musu ba. Hajiya Mariya ko da ta dawo gida kuka ta shiga yi, wi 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 wi, wannan wace iriyar bazawara ce wacce take neman zamar mata barazana a rayuwarta. A yau ba sai gobe ba za ta ba wa ko ƙwaro kuɗi ne su je har cikin gidan su Hanne su kashe mata ita, kowa ma ya huta. Haka ta kuma fita ta a gigice ta nufi wajen su ƙwaro, dan a yau ba sai gobe ba take so a kashe mata Hanne ko ta samu mijinta hankalinta ya dawo gare ta. Ko da isar Hajiya Mariya wajen su ƙwaro samun su ta yi duk ta yi a buge, suna ganin ta suka yo kanta. Kowannensu ya yi mata zancen shirme tunda a buge suke. Ai nan can ƙwaro ya janyo ta ya haɗe ta da jikinsa yana shafa fuskarta. Za ta ture sa kenan ta baya ɗaya daga cikin yaransa shi ma ya riƙo ta. Kafin ka ce kwabo sun fara ƙoƙarin kokawa da Hajiya Mariya, suna ƙoƙarin haƙe mata. Da ƙyar ta samu ta ƙwaci kanta da gudu tunda a buge suke ba wani ƙarfi na gare su ba. Hanne sai bayan magariba ta yi sallama da yayan nata, aka ce akan gobe za ta kwaso kayanta sai ta dawo. Alhaji Hadi ya ce, iya kayan sawarki kawai sun isa, kuma lallai ki taho da wuri. In ki taho da wuri ko in zo da kaina na ɗauke ki. Dariya ya ba su su dukansu. Nan fa Hanne ƙarama ta dage sai ta bi Hanne wacce take kira da anti a kwana gudan. Umma Hani ta ce, ai fa dama ke da kike da ƙafar yawo ai shikenan sai kin dawo. Kayanta kala ɗaya ta je ta ɗauko mata sai rigar bacci suka fito. Alhaji Hadi sosai yayi ma Alhaji Sani godiya don gashi ta silarsa ya haɗu da ƙanwarsa wacce kullum suke jin ciwon tafiyarta da ta yi ta bar su. Bayan sun yi sallama Alhaji Sani ya ɗauko su Hanne a motarsa ya nufi gidan su Hanne tace gidan da su Hanne take. Sai da suka biya wajaje ya musu siyayya suka nufi ya musu siyayya kayan ciye-ciye sannan suka tafi gida. Ko da Hanne ta shigo cikin gida duk matan gidan kowacce na ɗakinta, ita ma ɗakinta ta buɗe ta shiga ita da Hanan da kayan ciye-ciyen su. Kunna solar ɗakin da ta yi take haske ya kawo, ta zaunar da Hanan kan katifa, ita ma ta zauna sai da ta huta sannan ta rage kayan jikinta ta ɗauko ma Hanan chocolate ta bata, ita kuma ta nufi toilet don ta watsa ruwa ko za ta ji sanyi. Bayan fitowa daga toilet ta sa rigar bacci ta sannan ta buɗe musu kaji suka fara ci ita da Hanan. Hanan ta ce, anti na ƙoshi, bacci nake ji. Hanne ta ce, to baby na zo mu je in wanke miki hannu sai ki kwanta. Hanan ta wanke mata hannu sannan ta saka mata rigar bacci ta kwantar da ita akan katifa, ita kuma ta ci gaba da chat ɗinta. Asabe ta shigo ɗakin tamkar an jeho ta. Hanne ta zabura ta ce tana cewa, haba Asabe, me haka? Wallahi kin tsorata ni sosai. Asabe ta zauna tana faɗin, yi haƙuri wallahi, yi haƙuri ƙawalli, wallahi na manta ne. Hanne ta ce, ai dama sabonki ne shigowa babu sallama. Asabe ta ce, wallahi ke dai bari, tun safe nake son haɗuwa da ke amma ba kya nan. Shi yasa yanzu da na ga ɗakin ki a buɗe na yi saurin shigowa kar ki koma fita. Hanne ta dube ta. Hanne ta dubi Asabe sannan ta ce, ai da yake kin san fita nake da daddare ko kuma neman ma na me kike min ne? Asabe ta kalli Hanne sannan ta kalli Hanan ta ce, wannan Hanne, wannan bebin waye haka mai kyau da ita? Masha Allah. Hanne ta kalli Hanan sannan ta yi murmushi ta ce, wallahi yar yayana ne. Asabe ta kalli Hanan ta ce, ban gane yayanki ba ne, ban gane yayanki ba, wani yayan naki ke da kike baki da kowa a garin nan? Hanne ta ce, a da bani da kowa, amma a yau na ga ɗan uwana wanda muke ciki ɗaya da shi, kuma yanzu ma haka gobe ya bani umarnin komawa gidansa da zama. Asabe ta zabura tana kallon Hanne tare da maimaita, zaki koma gidansa da zama, yanzu kina nufin zaki tashi daga gidan nan kenan?
Hanne ta ce ƙwarai da gaske kuwa, gobe goben nan ma insha Allahu zan koma ƙarƙashin gidan yayan nawa. Asabe ta ce shikenan zan rasa abokiyar shawara, don Allah Hanne kar ki koma, don Allah ba zan ji daɗin zama babu ke a gidan nan ba. Hanne ta kalli Asabe tana dariya sannan ta ce haba Asabe, ai dama kin san wata rana dole mu rabu tunda ba zan dawwama a gidan nan ba, dole na yi aure. Asabe har da hawayenta sannan ta ce a gaskiya ne, amma lokaci yayi, lokacin da ya tashi lokaci ɗaya ki tashi dole zan ji rashin daɗi. Nan kan ita ma ta ji wani iri dan duk irin halin Asabe tana son ta sosai. Nan Asabe ta fara ba wa Hanne labarin duk abin da ya faru tsakaninta da Hajiya Mariya. Sosai Hanne ta shiga kaɗuwa da jin irin aikin da Asabe ta yi. Duban Asabe ta yi sannan ta ce Asabe, me yasa irin wannan abun ya faru amma baki taɓa gaya min ba? Sannan yanzu ke da kika ɗauki fitsarinki kika ba su, ke da kika ɗauki fitsarinki kika ba su, ba kya tunanin abin da zai dawo, abin zai je dawo? Asabe ta kalli Hanne ta ce na san ban damu da komai zai faru ba, matuƙar zan tsiratar da ke daga tugun wannan matan. Hanne kuka ta fara yi tare da rungumar Asabe tana cewa Allah sarki Asabe, tabbas ke ɗin masoyiyata ce ta haƙiƙa. Na gode sosai da nuna ƙauna da kuma kike, insha Allahu babu abin da zai faru da ke. Asabe ta ce ai yadda na ga Hajiyar nan ta zo tana son yin faɗa, na yadda da aikin bai yi ba, don haka na zage na yi mata shegen duka. Hanne ta ce shegiya, Allah ka tsare, Allah ka ƙara nisantar da mu da maƙiyanmu. Dama Allah ya sa ke ta samu ba wata muguwar ba, da yanzu wani labarin ake yi ba wannan ba. Nan Hanne ta dubi Asabe ta ce yau dai bari na baki labari na. Asabe ta gyara zama ta ce ina sauraron ki yar uwata. Hanne ta ba wa Asabe labarin ta kamar yadda muka ji labarin a bakin ɗan uwan nata ɗazu. Asabe ta dinga tsinewa Malam Shehu tana cewa gaskiya wannan an cika makirin mutum. Nan suka yi hira har dare ya raba, sannan Asabe ta tafi ɗakinta suka yi sallama. Washe gari Hanne duk kayan amfaninta ta tara su waje ɗaya da kayan sawarta kawai ta ɗiba, sannan dan sauran abin da ba a rasa ba. Nan ta shaidawa Asabe ta dawo ɗakin nata, ta bar mata komai na amfani na ciki. Asabe har da kuka ta shiga murna dan ɗakin Hanne sosai ya haɗu, ga sola ga kayan kallo, har fanka kuma duka ta bar mata komai ita da ɗan letenta ita, dan ta san dole za ta faso gari. Sai wajajen ƙarfe 2 Hanne ta yi wa matan gida sallama tare da cewa a yafi juna ko ta koma gidan yayanta. Haka suka yi mata fatan alheri. Alhaji Sani ya zo ɗaukar su tare da rakiyar Asabe. Ai kuwa suna zuwa gida Asabe ta karramawa wajen Umma Hani. Ɗaki aka ba wa Hanne, iya haɗuwa ya gama haɗuwa, har da ƙaramin kicin a ciki. Ai kuwa Asabe sai santin ɗakin take tana taya ta murna har aka yi sallar magariba, sannan Asabe ta koma ta kamo hanyar gida cike da taranta arziki da Umma Hani ta tara ta bata tare da Hanne. Tana zuwa ta fara kwasan kayanta tana maida su ɗakin Hanne. Matan gida kowa ido ya zuba mata dan ba damar tankawa yanzu ka sha ruwar tijara a gun Asabe. Hajiya Mariya tunda ta samu ta tsiratar wajen su ƙwaro ta dawo gida, sai bayan kwana 2 ta koma. A nan ta same su daidai, kuma nan ta ba su aikin kashe Hanne. Suka karɓa. Nan suka taho da wani daga cikin yaran ƙwaro akan zai ga gidan da Hanne take. Nan ta nuna masa gidan kuma ta ba su kwatancen ɗakin Hanne yadda suna shiga can za su nufa. Ko da dare yayi kuwa ƙwaro da tawagarsa suka tunkaro gidan su Hanne, kowanne fuskarsa a rufe. A lokacin da suka shigo sun yi sa'ar samun gidan a buɗe. Ai kuwa ɗakin da Hajiya Mariya ta kwatanta musu nan suka nufa cikin sanda. Suna shiga suka ga mutum a kwance akan katifa rufe da bargo. Ai kuwa basu jira komai ba suka danne masa kai da filo suna dukan gangar jikinsa. Asabe ta fito da buta a hannunta ta nufi ɗaki Ta nufi ɗakinta, sai dai tana shigowa ta ga gardawa maza sun na ƙoƙarin kashe Ɗanliti. Ai kuwa ta zabga ihu tare da sakin mota ta yo kan wanda ya danne fuskar Ɗanliti da filo. Tana zuwa ta shiga dukansa, sannan tana ihu, "Jama'a ku tashi, za su kashe min miji." Nan da nan su ƙwaro suka fara ƙoƙarin guduwa, tuni Asabe ta riƙe biyu daga cikinsu, nan su Manu da mijin Maman Mbi suka riƙo su ƙwaro suma. Ai kuwa kafin ka ce kwabo gidan su Asabe ya cika da maza, abinka da unguwar gargajiya, duk inda aka yi ihu ɗaya biyu za a kawo maka agaji, saɓanin unguwar masu ji da naira.